من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور مهدفاتها, وكل مهدفة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. بهك السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marici na Talata, 13 ga watan Almuharram a shekara ta 1447 hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan 7 a shekara ta 2025 miladiya. In ba a manta ba, makon da ya gabata mun tike da ƙarshen Suratul Mursalat, da haka yau za mu tashi farkon Suratul Naba'i. Suratul Naba'i ita ce sura ta 78 idan mai lissafi ya ɗauko na surorin Alƙur'ani mai girma daga sama. Malai ce Suratun Naba'i makkiya. Suratun Naba'i an saukar da ita Annabi sallallahu alaihi wasallama yana Makka kafin ya hijira ya koma Madina. Wa hiya 41 aya, ayoyinta guda 41 ne. Wa mawdu'uha ra'isi, abin da surar take karantarwa, bayanu ithbati anna risalata wal qur'ana haqqun, bayani da ke nuna cewa lallai manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma Alqur'ani gaskiya ne. Wa anna Allah ba'atha Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah madaukakin sarki shine ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam liyuballighahu lin-nasi, dan ya isar da saƙon Alƙur'ani ga mutane. Wal istidlal bil mahsusi alal ma'quli. To sannan surorin ayoyinta suna koyar da yadda dalilai suke tambata ta hanyar abubuwan da ido ke gani da kuma abubuwan da ido baya gani sai dai a hankalce su. Fatanmu shine Allah ya ba mu ikon karanta ta daidai, ya ba mu ikon yin bayanin ta daidai, ya ba mu ikon yin aiki da abin da ta kunsa. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون.
Bayan bismillah, Ubangiji madaukakin sarki ya ce amma ya tasa'alu, wai akan menene suke yawan tambaya? Mala ya ce ai an ayyi shay'in, shin game da me kuma akan me suke yawan tambaya? Allah yana nufin kafirai, domin kafirai suna yawan tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam game da tashin alkiyama. An gane ko? Yas'aluka an-nasu 'anis sa'a qul innama 'ilmuha inda rabbi wa ma yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha qul innama 'ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa huwa. Da suna yawan tambaya game da tashin alkiyama. Zai iya yiwa dan su karyata, zai iya yiwa dan sun ɗokanta, dan ganin abubuwan da ake gaya musu cewa za su faru a tashin alkiyama su ganin su kamar ba zai yiwu ba. To in haka ne, yaushe ne alkiyamar? Yaushe ne za a yi tashin alkiyamar? Yaushe ne za a ga wutar? Yaushe ne za a ga aljannar? To da haka sun matsa akan wannan tambayoyi. To shine Allah ya ce amma ya tasa'alu, wai akan me suke yawan tambaya ne? To a nan ba wai dan Ubangiji bai san akan me suke tambaya ba, dan ayoyin da muka karanto ma duk sun nuna cewa Allah ya san akan me suke tambaya, domin shi ya faɗa ma a wasu wajajen suna tambaya ne akan tashin alkiyama, suna tambaya yaushe za ta tsaya, suna tambaya yaya za a yi in sun mutu sun rididdige a cikin ƙasashen, da gaske ne za a dawo da su? Kaga duk wannan tambaya ce. To amma wannan salo ne na Larabci, ka yi tambaya dan amsa tambaya. Hikimar hakan shine jan hankali. Wai me ya dame ka ne? Ya san fa me ya dame ka, Amma dan ka tara hankalinka, in ya so sai a gaya maka mafita, sai a gaya maka magani. Mala ya ce wa ƙuri'a bi ziyadatiha as-sakti, an karanta a wata ƙira'ar da ƙara ha'u sakti, amma ya tasa'alun. An gane ko? Domin asali amma ya tasa'aluna ne, akwai me alif, domin ma ɗin nan za ta zamo ma ce istifhamiyya, amma ai an ayyu shay ya tasa'alun. To da tunda a yadda ruwaya ta zo ta Qur'ani daga Jibrilu zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu wannan alif ɗin. To a madadinta a wata ruwayar, duk da bata cikin ƙira'o'i saba'iyye mutawatirai wanda za a karanta Qur'ani da su, sai dai a wajen tafsiri a ambace su, to akwai ha'u sakti, amma yatasa'alu, bi ma'ana amma za yatasa'alu. To sannan kalmar yatasa'alun ala wazani yatafa'alun, suna yawan tambaya, yau su yi, gobe su yi, jibi ma su yi, ta jiya bata hana su ta yau ba, ta yau ba za ta hana su ta gobe ba, haka al'amarin zai ci gaba da gudana. Shi yasa aka kawo shi da fi'ili mudari'i allazi yadullu ala al-hali wal istiqbal, wanda yake nuna abin zai ci gaba da tafiya. Shine malai ya ce sannan an kawo shi yatasaalun ala wazani yatafa'alun, wanda yake nuna wa'ancan su tambayi wa'annan, wa'annan su tambayi wa'ancan, wanda fi'ili in ya zo ala wazani mufa'ala a larabci yana nuna sudurihi min janibai, ta bangarori guda biyu ya zo, kamar mudarasa, mujalasa, mulakama, mula'aba, dukkan su ala wazani mufa'ala, kayi na yi maka. An gane ko? To shine mala ya ce yas'alu ba'du quraishin ba'dan, quraishawa ijunan su ma suna tambayar juna in aka zauna a majalisa, kaji wai Muhammadu ya ce za a yi tashin kiyama, to wai yaushe ne tashin alkiyamar ta sani? Wani lokaci su tambayi juna dan ai izgili. Anin naba'il azim, suna yin tambayo ne ijunansu dangane da labari babba. Labarin tashin alkiyama kan babban labari ne, domin labari ne da ya shafi kowa, labari ne da kowa jiransa yake a duniya, da wanda suka mutu, da wanda ba a haifa ba, da wanda suke da rai ba su mutu ba, kowa wannan labarin ya shafe shi. Ya shafi sarki, ya shafi bafade, ya shafi mai kuɗi, ya shafi talaka, ya shafi mai mulki, ya shafi wanda ake mulka, ya shafi malami, ya shafi ɗalibin ilimi, kai har jahili ba, ɗan birni da ɗan ƙauye. To da ka kawo wannan ai ba ƙaramin labari ba ne, babban labari ne. Mala ya ce bayanun lidhalika shay'i, wannan naba'un azim din bayani ne na wancan abu da aka ce akan me suke tambaya. To in haka ne kaga al-istifhamu litafkhim, an kawo tambayan ne dan kambabawa, ba wai dan neman amsa ba. Istifhami ne littafkhimi, dan kambabawa. Kamar yadda mun sha faɗa, wannan ɗabi'a ce ta labari, a tambaye ka dan a nuna maka abin yana da girma, ba wai dan ana tsammanin baka san shi ba, sai dan a daɗa sanya maka jin girmansa da kwarjinansa. Kalmar annaba'u, waɗansu malamai suka ce shine labarin da abin da bai faru ba sai nan gaba zai faru. An gane ko? Shine naba'u. Da aka suka ce akwai bambanci bainal khabari wan naba'i. In aka ce al khabaru, labaran da suka shuɗe, amma annaba'u wanda jam'insa shine amba'u, shine labaran da za su zo nan gaba a wajen waɗansu malamai. To amma zance mafi inganci shine kalmar naba'u ana iya faɗarta ana nufin labarin abin da yake tsaka da wakana. Shine Allah ce qul huwa naba'un azim antum anhu mu'ridun. Kace da su wannan qur'ani da nake gaya muku naba'un azim, babban labari ne, antum anhu mu'ridun, wanda kuke bijire masa. Ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la idh yahtasimun, ban san ba abin da ke faruwa a sama na abin da yake gudana na husuman mala'iku, tattaunawarsu, amma yanzu Allah yake gaya mun kaza kaza kaza, ga abin kuma ina gaya muku. Kaga naba'u nan ana nufin abin da yake faruwa yanzu yanzu. To sannan kuma ana iya cewa naba'u ana nufin labarin abin da ya shuɗe ma a baya. Shine Hudhud ya ce ahattu bima lam tuhid bihi wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. Sai ya ce inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lish-shamsi min dunillah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa saddahum 'anis sabili wa hum la yahtadun.
Kaga wannan duk labari ne na abin da ya riga ya faru. Amma ya ce waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin, na zo maka da labari na yankan shakku daga birnin Saba'u. Inni wajadtu imra'atan, na tadda wata mata, tamlikuhum, ita ce sarauniyarsu. Wa utiyat min kulli shay'in, duk abin da mai mulki yake buƙata tana da shi. Tana da sojoji, tana da ƙarfin tattalin arziki, tana da fadawa, tana da duk abin da mai mulki yake buƙata tana da shi. Walaha arshun azim, kuma tana da gawurtaccen mulki, shine gadan mulki, gadan sarauta, shine gadan zinare da ake cewa na Bilqis. Sai ce wajadtuha wa qaumaha, na same ta ita da mutanenta, yasjuduna lishamsi min dunillahi, su ne wa rana sujada ba Allah ba. To kaga duk wannan labarin madi ne, ya wuce. To amma a nan amma yatasaaluna anin naba'il azim, ana nufin abin da zai zo nan gaba, domin maganar tashin alkiyama ai ba a riga an yi ta ba, sai nan gaba za a yi ta ko? To da ka kalmar naba'u tana kunsar labarin yanzu da labarin jiya da labarin da zai zo a nan gaba. To amma sai dai malamai suka ce idan kalmar naba'u da khabaru suka haɗu a waje ɗaya, to a nan ne naba'u take ɗaukar labarin baya, khabaru ta ɗauki labarin gaba. An gane ko? Kamar yadda ya zo asar na Sayyidina Ali, fihi naba'u man qablakum wa khabaru ma ba'dakum. Qur'ani a cikinsa akwai labarin wanda suka shuɗe kafin ku da kuma labarin ma abin da za a zo a yi a nan gaba. Ubangiji madaukakin sarki ya ce allazi hum fihi mukhtalifun, wanda su suke saɓani game da shi. Mala ya ce wa huwa ma jaa bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min al-qur'ani, labarin ya ƙunshi duk abin da annabi ya zo da shi na al-qur'ani, al-mushtamalu ala al-islami, wanda ya ƙunshi bayanin musulunci, wa mahtawa alaihi, da abin da musuluncin ya tattaro baki ɗaya. Da haka dukkaninsu suke tambaya akai har tun daga farkonsa har ƙarshensa, jiyansa da yau ɗinsa da kuma yadda gobansa za ta kasance. Kalmar allazi hum fihi mukhtalifun, wanda su suke yin saɓani game da shi, su suwa? Waɗansu malamai suka ce muminai da kafirai. To menene sabanin muminai da kafirai game da tashin alkiyama, game da alqur'ani? Shine su muminai suna cewa gaske ne, su kuma kafirai suna cewa ƙarya ne. To kaga an samu saɓani. Alkiyama muminai suna za ta zo, kafirai suna ba za ta zo ba. Kuma kafiran iri daban-daban, akwai waɗanda suke cewa alkiyama ba za ta zo ba, akwai waɗanda suke cewa in ta zo sai abin da muke so za a yi a cikinta. Lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. To kaga wannan kamar abin da suke so shi zai faru kenan a ciki. Kaga su sun yadda da za a yi ta, amma in an yi ta, in sun shiga wuta to kwanaki za su ƙididdigaggu su fita, ba kuma wanda zai shiga aljanna sai wanda yake kan tafarki irin nasu. Kenan sun yadda za a yi alkiyama, sun yadda kenan akwai aljanna, amma sharaɗin shine ba za a shiga ba sai an bi su, ba za a shiga ba sai an yi aƙida irin tasu. Wannan Yahudawa kenan. To haka ma Nasara. To amma akwai waɗanda su kuma kwata-kwata suka ce ba za a yi ba. Wa qala allazina kafaru la ta'tina sa'a, kafirai sun ce kwata-kwata ba za a yi alkiyama ba. Qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaibi za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala allahi yasir. To da wannan da ire-iren su shine sabanin. Mumini ya yadda, kafiri bai yadda ba. Mumini ya ce eh, kafiri ya ce a'a. To shine mala ya ce suna yin saɓani tsakanin muminai da kafirai. Almu'minuna yuthbitunahu, muminai suna tabbatar da alkiyama da gaskiyar manzon Allah da gaskiyar alqur'ani. Wal kafiruna, su kuma kafirai, yunkirunahu, suna musan haka. To shine mai raba gaddama Ubangiji mai girma da buwaya sai ce kalla ahir, ma'ana Allah zai raba gaddama kuma yana tsawatar da kowa ya ja baki ya shiru, domin maganar Allah ita ce raba gaddama. Fa in tanaza'atun fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. In ana saɓani komawa ake zuwa ga Allah. Abinda Allah ya faɗa magana ta ƙare, abin da manzo Allah ya faɗa magana ta ƙare, abin da malaman musulunci suka faɗa magana ta ƙare. Shi yasa Allah ya ce walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Duk wani abu da aka yi saɓani, in so ake magana ta ƙare, a koma ga Allah, mai Qur'ani ya faɗa, a koma ga manzon Allah, mai annabi ya faɗa, a koma ga sahabbai, me suka faɗa.
Sai Allah ya ce walau radduhu ila rasuli, da ko mutane za su yi kyan kai in suna saɓani su koma zuwa ga annabi, shine zuwa ga sunnarsa, wa ila ulil amri minhum, su koma zuwa ga malaman su, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, da sun kamo musu bakin zara. Matsalar addini ba abun wasa bace, kuma akwai wanda suke da dama su sa baki a cikinta. Ba karabutu bace kowa a titi ya ari baki ya sa, a'a, dan zami ya fi ƙarfin bakin kaza. Magana ce ta Allah, magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, magana ce ta sahabbai wanda su annabi ya karantar, su suka fi kowa sanin addinin nan in ka cire manzon Allah. To da haka maganar su ita ce. To shine Allah ya ce kalla ahir. Ibn Kasir ya ce kalmar kalla rad'un raddun ala inkari al-mushrikin li wuqu'il qiyama, raddi ne da jan kunne dangane da musun da kafirai suke game da sha'anin tashin alkiyama. Ubangiji ya ce sayalamuna, da sannu za su sani, ai ma yahullu bihim ala inkarihim, abin da zai sauka gare su na azaba sakamakon musun su da suke na tashin alkiyama. Thumma kalla sayalamuna, sannan kuma tabbas su sani, da sannu za su sani. Shine malai ce ta'kidun, kalmar kalla ta biyu ƙarfafa ce ga kalla ta farko. Waji a fihi bi thumma, kuma an zo da adafi na thumma a kalma ta biyu, thumma kalla sayalamuna, lil idhani bi anna al wa'id ath-thani ashaddu min al awwali. Hikimar da ta sa aka yi haka dan a nuna maka azabar a karo na biyu sai ta fi a karo na farko tsanani. Idan Allah ya ce ga abu ka ja, to idan ya tashi azabtar da kai zai maka azaba sama da ta kin yadda da kai a farko. A farko an gaya maka sai baka yadda ba, sai Allah ya gaya maka ta hanyar ayar Qur'ani ta raba gaddama, kuma sai ka taurare baka yadda ba, to ka kiyaye me zai same ka. Domin wanda ya sani ya take sani ya sha bamban da wanda bai sani ba. In Allah zai azabtar da wanda ya sani ya take sani, azabarsa ta fi ta wanda shi bai sani ba. To shine Ubangiji subhanahu wataala yake thumma kalla sayalamuna. Malai yake thumma aw ma ta'ala ila al-qudrati ala al-ba'thi. To sannan ayoyin da za su zo kuma a baya a gaba, Allah zai gaya mana dalilai da hujjojin da suke tabbatar da yiwuwar tashin alkiyama. Ubangiji ya ce alam naj'alil arda.
ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا.
Ubangiji ya ce alam naj'alil arda mihadan, shin ba mu ne muka sanya ƙasa ta zamo shimfiɗa ba? Aljawabu bala. Amsa shine haka ne, domin a duniya babu wani wanda ya taɓa da'awar cewa shi ya halicci ƙasa. Allah shi ya halicce ta. To ya faɗi cewa shi ya halicce ta, ba a taɓa samun wanda ya masa musu ba, ya nuna me? Haka ne. An gane ko? Da haka Allah subhanahu wata'ala da kansa ya ce wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Inda zaka tambayi kafirai duk da kafircin su, in ka ce waye halicci sama da ƙasa, su da kansu za su ce Allah ne. To yanzu Allah da ya halicci ƙasa ba yi da ikon ya rusa ta? Allah da ya halicci sama ba shi da ikon ya rusa ta? Allah da ya halicci sama ya halicci ƙasa, yanzu kana tsammanin akwai wata halitta kuma da za ta yi masa wuya? Duk wata halitta in dai ta ɗan adam ce a cikin wannan duniya bata isa ba ta wuce sama da ƙasa. Innaka lan takhriqa al-arda wa lan tabluga al-jibala tula. Duk kafafar ɗan adam da ji da isarsa bai isa ba ya tsawon da zai tokaro sama. Duk isar ɗan adam da kafafarsa da takamarsa bai isa ba ya taka ƙasa ta tsage saboda nauyinsa. To ubangijin da ya maka kwanso, ya maka gidan da kake ciki, gidan ya ɗauke ka, kuma kai sai ka gagare shi. Shi yasa ya ce la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas walakinna aktharan nas la ya'lamun. Dan adam yana musun wai ba za mu iya juya shi ba, wai ba mu da iko a kansa. Wa yaqulu al insanu a idza ma mitu la sawfa ukhraju hayya. Wai har yana cewa wai yanzu in na mutu wai kuma za a tashe ni. Ubangiji ya ce awala yara al insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a.
Shi bai san mu muka yi shi ba, da babu shi. Hal ata alal insani hinun min ad-dari lam yakun shay'an madhkura. Dan adam baya tuna an yi zamanin da babu shi. To wanda ya samar da kai daga babu kuma ya yi maka akwati ya saka a ciki, baka isa ka fita daga akwatin ba, sai ka gagare shi. Inda hankali ko ba nasi ya isa dan adam ya gane kudurar Allah. Allazi ja'ala lakum al-arda mahadan wa salaka lakum fiha subulan wa anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta kulu war'au an'amakum inna fi dhalika laayatin liulil nuha minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ubangiji yana yi wa kansa da kansa kirari, ya ce allazi ja'ala lakum al-arda mahada, Allah shine ya sanya muku ƙasa ta zama shimfiɗa. Daidai da alam naj'alil arda mihadan, ba mu muka sanya ƙasa ta zama shimfiɗa ba, sai Allah da kansa ya amsa wa kansa allazi ja'ala lakum al-arda mahadan. Mahadan da mihadan duk ɗaya ne, masdari ne na mahada yamhudu mahadan, mahada yamhudu mihadan. Da ka ya ce wasalaka lakum fiha subulan, kuma muka kyakketa muku hanya a cikin ƙasa. Idan zaka je Zaria ka san inda zaka bi, in Katsina zaka ka san inda zaka bi, in Maiduguri zaka je ka san inda zaka bi, in Gwarzo zaka je ka san inda zaka bi. Wannan in daga Kano kake kenan. In kuma ka tashi kai sama, wanda zai je Saudiya ya san inda zai bi, wanda zai je China ya san inda zai bi, wanda zai je America ya san inda zai je, wanda zai je Afirka ta Kudu ya san inda zai je. To duwaye mana wannan? Allah. Was-sama'i zati raja wal ardi zati sada. Da haka Ubangiji yana nuna mana ikonsa da tasarrufinsa da yadda yake juya duniya yadda ya ga dama, dan ya nuna mana cewa mu shiga taitayinmu, ba za mu gagare shi ba, ba mu ma isa ba, ba mu ma isa ba. Kamar yadda aya za ta zo a nan gaba, a antum ashaddu khalqan am sama banaha. Yanzu kuna jin wai ku kuka fi wahala halitta ko ku saman da muka gina ta? Mana in akwai wani abu da zai wa Allah wahala to ba dai dan adam ba. Me kudan bare roman sanji masu magana, me dan adam din? In akwai wani abu da zai wa Allah wahala wanda mustahili ne a haƙƙin Allah wani abu ya masa wahala, to in ma da akwai to ba dan adam ba, sai dai sama. To in ku sama bata gagari Allah ba, ƙasa bata gagari Allah ba, dan adam ba zai gagari Allah ba. Shi yasa a ranar lahira a wani kauli na malamai Ubangiji zai wa ɗan adam ya kure, ba su kaɗai ba har da aljanu. Ya ma'asharal jinni wal ins in istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. Ubangiji zai ce to ku jama'ar mutane da aljanu, yau in kuna jin kuna da wani waje da za ku gudu ku shiga ku buyan mun, ga sama nan ga ƙasa nan, ku gudu mu gani. A wani kauli na malamai suka ce a nan duniya Allah yake nufi, da duniyar da lahirar duka. Dan adam bai isa ya fita daga wannan duniyar ba. Duk inda zaka je kana cikin kejin da Allah ya maka na duniyar nan, ko sama ko ƙasa, ba kai isa ka fita ba. Da haka an riga an gama da kai. Shine masu hikima suke cewa kamar kiyashi ne ka ɗauke shi ka ɗora a tafin hannunka, ya tafi nan a guje, in ya gaba maguda ya dawo nan, kai kana ta kallonsa, shi wai guduwa yake so ya yi, ina zai je? Kamar ka ɗauke shi ne ka sa a faranti, ya ta yawo, ya buga can ya buga can, wai guduwa zai, kana kallonsa, ina zai je? Ba inda zai je. To haka Allah yake wa mutane, ba inda za mu je, ya riga ya samu a kejin da ba za mu iya fita ba. Shine wannan duniyar, ya rufe mu da sama, ya tallafo mu da ƙasa. To shine alam naj'alil arda mihadan wa salaka lakum fiha subula wa anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta. Yace kuma muka saukar da ruwa, muka fitar muku da tsirrai, ku ci daga dangin kayan marmari iri daban-daban wanda kuke so. Kulu, ku ci, wa ra'au an'amakum, ku kiwaci dabbobinku. Sai ce inna fi zalika, a cikin wannan abin da muka yi muku, la ayatin liulil nuha, akwai abin lura amma ga masu hankali. Yanzu mahaukaci shi gani yake duk da haka yana da wata dabara da zai iya gujewa Allah, duk da haka yana ganin Allah bai da iko a kansa, duk wannan abin da ake faɗa. Ka ku ai tabewa ta kai tabewa, Allah ya tsare mu. Malai ce kalmar mihadan ai firashan kalmahadi, Ubangiji ya sanya mana ƙasa bisa ga tsari na shimfiɗa a baje, kai ka ce ma shimfiɗa ce. An gane ko? Domin a wata ayar ma ya ce firashan allazi ja'ala lakum al-arda Allazi khalaqa lahu ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun allazi ja'ala lakum al-ardha firasha. Kaga a madadin mihada, da haka da mihadan da firashan duk ma'anar su ɗaya ne. To shi yasa malaman musulunci suka ce me hikimar da yasa Allah ya sanya ƙasa haka ta zamo tsari na shimfiɗa, kamar a shimfiɗa take? Saboda wannan shine kawai yanayin da ɗan adam zai iya rayuwa a kanta. Inda ƙasa ta zama kawai a dunkule take a cure, ko duwatsu ne kawai tsaunuka, to ɗan adam ba zai ji daɗin rayuwa a cikinta ba. An gane ko? To sannan malamai suka ce inda ɗan adam zai kwanta, inda buƙatar kwanciya za ta kama ɗan adam, ko babu shimfiɗa zai iya kwanta a ƙasa ya rayu. Shi yasa wani zaka ga ya kwanta a shimfiɗa, wani kuma zaka ga hadda gado, wani hadda katifa, wani kuma sai ka gan shi a ƙasa, kuma duk abu ɗaya suke, shine me? Bacci. Dama ce in ta samu gare ka sai ka ƙara wa ƙasar shimfiɗa, in damar ta ƙara samuwa sai ka ɗora bargo, in ta ƙara samuwa sai a samo gado, in ta ƙara samuwa sai a sa katifa, gwargwadon dama. Amma ko ba waɗannan kayan, ɗan adam zai iya rayuwa akan dandagaryar ƙasa. Shine hikimar da yasa aka yi masa ita a shimfiɗe. An fahimci wannan? To sannan malaman musulunci suka ce da mutum zai yi rantsuwa ya ce ba zan kwanta akan shimfiɗa ba, amma kuma sai ya kwana akan ƙasa tantagarya, wasu malaman suka ce kafara ta kama shi, domin ai ita ma ƙasar shimfiɗa ce. Alam naj'alil arda mihadan, an gane ko? Allazi ja'ala lakum al-arda mahadan, allazi ja'ala lakum al-arda firashan. Da haka ƙasa ma shimfiɗa ce. Amma dai wannan magana tana da rauni ƙwarai da gaske, domin a urfi na 'yan adam, ba urfi na Qur'ani ba. In Qur'ani ne aka ce shimfiɗa, to ƙasa ma shimfiɗa ce da nassin Alƙur'ani. Amma a urfi, magana ta mutane ta yau da gobe, to in mun ce shimfiɗa muna nufin wani abu ba ƙasa ba. An gane ko? To da inda urfi ne na mutane, dan mutum ya ce ba zai kwanta akan shimfiɗa ba sai ya kwana akan ƙasa, kafara bata kama shi ba, saboda a urfin mutane ƙasa ba a ce da ita shimfiɗa, amma a urfi na Ƙur'ani ƙasa shimfiɗa ce. Ubangiji ya ce wal jibala autadan, ai alam naj'alil jibala autadan, shin ba mu sanya muku aljibala manyan duwatsu ba, autadan su zamo turaku? Malai ce tuthbitu ko tathbutu biha al-ardu, wanda ƙasa suke tsayawa da ita. An gane ko? Yana daga cikin hikimar manya-manyan duwatsu da Allah ya yi su a duniya don su kafe mana ita ta daina girgizawa. Kun san cikin ɗabi'ar ƙasa tana yin me? Tana motsi, tana motsi. Wa tarar arda tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Zaka ga ƙasa kamar a sandare take, amma Allah ya ce tana tafiya irin tafiyar me? Gizagizai. To wannan tafiyar da ƙasa take yi, in an batta tana yi da 'yan adam, to wani lokaci zaka ga ta tafi da sauri, saurin da zai ja su faɗi, saurin da zai ja gini ya rurrushe, saurin da zai ja a yi abin nan, a samu zilzal, girgizar ƙasa. An gane ko? To shi yasa Allah subhanahu wataala ya sanya duwatsu sai ya kakkafe ta, ya riƙe ta. Wa alqa fiha rawasiya shamiqat wa alqaina fiha rawasiya an tamida bikum. Mun sanya manya-manyan duwatsu a cikin ta masu tsawo, sannan mun sanya su ne, Ubangiji ya ce an tamida bikum, ai Allah tamida bikum, dan kar ta rinka motsawa da ku. To wannan ma kuma ƙarin rahama ce da Allah subhanahu wataala ya yi mana, wanda kuma yana daɗa nuna mana isar Allah da ƙudurarsa. Ma'ana waɗannan manya-manyan duwatsu da kake gani su ma fa halitta Allah ne, aikinsa ne. To in dai Allah yana da ikon ya halicci ƙasa ya kafe ta da waɗannan duwatsu, to wannan dalili ne da ke nuna mana Allah mai iko ne na duk abin da ya ce zai yi zai yi, musamman game da mu, domin mu ba mu kai wa'ancan wahala ba in ma ta fuskar wahalar ce. To shine ma ya ce kama sabatal khiyamu bil autadi, kamar yadda rumfuna suke tabbata ta hanyar turaku da ake sawa a kafe su da shi. Wal istifhamu, tambaya duk a cikin wannan ayoyin, littaqariri, tabbatarwa ce. Alam naj'alil arda mihadan, ma'ana shine ja'alnal arda mihada. Wal jibala autada, ma'ana shine ja'alnal jibala autada. Tabbatarwa ne amma da sigar tambaya, yun ba mu muka yi ba, abin mafi mu muka yi. To sannan Allah yana amfani da kalmar naj'alu, na nunul jami'i, ba wai yana nufin wani ya taimaka masa ba, a'a, shi kadai yayi. Ga wanda yake fahimtar larabci ya san akwai abin da larabawa suke ce da shi jam'ul mu'azzimi nafsahu, jam'in mai ji da isa, jam'in da Allah yake amfani da shi a Qur'ani ba.
Wai dan wani ya taya shi ba, shi kadai yayi aikin sa, amma isa ce take sa ya faɗi haka. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Inna nahnu narithu al-arda wa man 'alayha wa ilayna yurja'un. Inna nahnu nazzalna 'alayka al-qur'ana tanzila. Inna nahnu nazzalna dhikra, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, da ire-iren wannan. Amma wasu 'yan mushan sukan ruɗu raunanan musulmi waɗanda ba su san larabcin ƙur'ani ba, irin larabcin bari wa biba ne, an gane ko? Sai a ce maka to ai har ƙur'anin naka ma ya ce Allah ba ɗaya ba ne. In ka ce ta yaya, sai su ta kawo maka waɗannan ayoyin, ba jam'i ba ne, ya nuna ba shi kaɗai ba ne ba. Da haka da shi ne da Isa da Maryam, da shi ne da Ruhu mai tsarki, da Son, Father and Son and Holy Spirit. To an halakar da yawa daga cikin mutane irin wannan. Mu gane akwai larabcin Alkur'ani. Dan Allah ya ce mu ne, baya nufin shi da wani, shi kadai ne. An gane ko? Domin ya ce kul huwallahu ahadu, shi ɗaya ne. Wa ilahukum ilahun wahidun, shi kadai ne. Wa qala Allah la tattakhidhu ilahayn ithnayn innama huwa ilahun wahid laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. To daka Ubangiji subhanahu wataala shi kadai ne, wa ma min ilahin illa ilahun wahid. To daka wannan nunul jam'i ce, shine zaka ga masu mulkin duniya sukan ara. In sarki zai magana ya ce mun ce kaza, in gwamna zai magana ya ce mun ce ayi kaza, in shugaban kasa ne ya ce mun ce ayi kaza. To kai ma in zaka girmama sai ka ce ranku ya daɗe kun ce kaza, a madadin ka ce ka ce kaza, tare da cewa shi kadai din ne ya faɗa, to amma dan girmamawa. Ina fata an gane. Ubangiji ya ce wa khalaqnakum, kuma mu muka halicce ku, azwajan, mazajenku da matayenku, ai dhukuran wa inathan, mazanku da matanku. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Subhanallazi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Haka da yawa daga cikin malaman tafsiri suka fassara kalmar azwaj jam'i ne na zauju. Zauju ana nufin abu da kishiyarsa, zakar da unsa, an gane ko? To da haka wasu malamai suka ce abin da ake nufi mun halicce ku maza da mata shine khalaqnakum azwajan. Ibnu Kasir ya ce ya'ani zakaran wa untha yatamatta'u kullum minhuma bil akhari wa yahsulu at-tanasulu bidhalik. Abinda Allah yake nufi namiji da mace, ta yadda kowanne yake jin daɗi da ɗan uwansa, kuma ta hakan ne ake samun hayayyafa. To amma akwai malaman da suka ce kalmar azwaj a nan jam'i ne na zauju. Zauju bi ma'ana as-sinfu wa shakalu, dangi, ‘yan dangi, mu muka halicce ku ‘yan dangi, dangi daban-daban, dangin mala'iku daban, ma'ana jinsin halittarsu daban, dangin aljanu daban, jinsin halittarsu daban, dangin mutane daban, jinsin halittarsu daban. To sannan kuma a cikin mutane da aljanu kowanne yana da maza da mata. Mutane akwai maza akwai mata, aljanu akwai maza akwai mata. An gane ko? Kamar yadda Allah madaukakin sarki cewa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Da haka malamai suka ce tunda akwai rijalun minal insi to akwai nisa'un minal insi, tunda akwai rijalun minal jinni akwai nisa'un minal jinni. Amma a mala'iku ne babu me, babu nisa'u. Su mala'iku babu nisa'u. Innal ladhina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al mala'ikata tasmiyatal untha. Kafircewa Allah ne ka ce mala'iku akwai mata, su babu mata, su bal ibadun mukramuna ake ce da su. To haka nan malamai suka ce a wata fassarar azwaj yana nufin masu halayya iri ɗaiɗai. Wasu zaka ga halayensu iri ɗaya, wasu halayensu ya saba na wasu, haka haka. To haka nan ayyuka, wasu ayyukansu iri ɗaya, wasu ayyukansu ya saba wa na wasu. Yanzu tun daga zamanin Annabi Adamu kawo yau akwai mutanen da halayyarsu iri ɗaya ce, dukkan su muminai ne. Kaga wannan yan jinsi guda ne ko? Akwai kuma tun daga zamanin Annabi Adamu har yanzu waɗanda su kuma dukkan su kafirai ne. To kaga wannan dangi ne guda na kafirai. Akwai wanda tun daga zamanin Annabi Adamu zuwa yau munafukai ne, kaga halayyarsu guda. An gane ko? To shi yasa a ranar lahira Allah zai ce uhushurul ladhina zalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'buduna min dunillah fahaduhum ila sawa'il jahim waqifuhum innahum mas'ulun.
Allah zai ce da mala'iku: ushurul ladina zalamu, ku tashi azzalimai, wa azwajahum, da danginsu, dangoginsu, irinsu. Azzaliman zamanin Annabi Adamu, zamanin Annabi Ibrahim, zamanin Musa, zamanin Isa, har a zo zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu'minan tun farko a ware, munafikan tun farko a ware. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, kowa ya ja dan uwansa. An gane ko? Da haka wasu malaman sun fassara azwaj da wannan ma'ana. Dukkanin ma'anonin guda uku dukkaninsu halittar Allah ne. Idan ka fassara azwajan a nan da ma'anar zukuran wa inathan yayi, in ka fassara azwajan bi ma'ana sunufan asnafan yayi, in ka fassara shukulan ashkalan yayi, ai ashabu dabi'atin wahida. Waja'alna nawmakum subatan, kuma mu ne muka sanya nawmakum baccin ku subatan ya zama hutu a gare ku, ai rahatan li abdanikum, dan gaggar jikinku ta rinka samun hutu. Kalmar subata daga asabtu ne, asabtu huwa al-istirahatu. An gane ko? Daga nan ne a larabci idan mutum ya taje kansa, gashin ya baje ya bushe, iska tana shiga ko ina, sai a ce yayi sabtu. An gane ko? Bi ma'ana ya buɗe gashin kansa, ya fitar da dattin, ya wanke, iska tana shiga ko ina da ko ina, yana samun shaƙatawa. Daga nan ne aka samo yawmus sabti, ranar Asabar, ma'anarta shine ranar hutu. An gane ko? Bisa ga aƙidar Yahudawa a Nasara da Yahudu da suke cewa Allah da ya halittar duniya cikin kwana 6, a ranar bakwai ɗin sai ya huta. Da haka ita ce yawmus sabti, ranar hutu. Shine Allah ya ba su amsa: wa laqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin wama massana min lughub. Mun halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakanin su cikin kwanaki 6, ba mu gaji ba. Abin nufi bare magana hutu ta taso, babu ita. To shine abin da aka shar'anta wa Yahudawa bayan sun ɗaukar wa kansu da kansu, suka ɗauki aƙidar cewa Allah ya huta ranar Asabar, da haka su ma za su rinka hutawa. To shikenan sai Allah ya jarabce su da hakan, sai kuma suka kasa cikawa. Shine Allah ya ce: walaqad alimtumul ladina atadaw minkum fis sabti fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Was'alhum anil qaryati allati kanat hadirat al bahri idh ya'duna fis sabti iz ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'a wa yawma la yasbituna la ta'tihim. To da ka dai subatan ana nufin istirahatan ko rahatan. Lalle mu muka sanya baccin ku ya zama sababi na samun hutu a gare ku. Kuma shi yasa Allah subhanahu wata'ala bayan ya ba mu bacci ya zama hutu gare mu, sai kuma ya ba mu dare dan ya dace da hutun. Kamar yadda kuma da ya ba mu wuni dan ya zama lokacin neman rayu abinci da ayyukan da za mu gina rayuwa a ciki, shi kuma sai ya ba mu yanayin da ya dace da wannan. Yanayin da ya dace da hutu shine mai duhu. An gane ko? Yanayin kuma da ya dace da kai kawo shine mai haske. To shine sai Allah ya sa dare ya zama mai duhu, rana wuni ta zama mai haske, don kowanne ya dace da buƙatar mu. Wallazi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi wan-nahara mubsira waja'alna al-layla wan-nahara ayatayn famahawna ayatal layli waja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtagu fadlan min rabbikum ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. To da haka Allah ya ce waja'alna nawmakum subata, mun sanya baccin ku ya zama hutu a gare ku. Sai ya ce mai waja'alna al-laila libasan, kuma muka sanya dare ya zamo libasan tufafi a gare ku. Shine malai ce satiran, mai suturtawa gare ku, bisa wadihi, ta hanyar duhunsa. Yanzu da daddare sai kai yawon ka tsirara, ba wanda zai ga tsaraicinka saboda duhun dare ya hana a ganka. Wannan sutura ce. Amma da rana ko da rigar sai ka sa rigar da ta kai riga asirinka zai rufu. In ka sa shara-shara sai zama ka yi abin kunya. Ina fata an gane. Da daka ma'anar libasan ma'ana mai suturta ku, mai rufe jikinku ta hanyar duhunsa, kamar yadda tufafinku yake suturta ku. Waja'alna nahara, kuma muka sanya wuni ma'ashan, ai waqtan lil ma'ashi, lokaci dan neman rayuwa, dan neman yadda za a samu kwatar kai a rayuwa. Wani manomi ne da rana zai je gonarsa, ba a noma da me da daddare. Wani ɗan kasuwa ne da rana zai tafi kasuwancinsa, mafi yawan kasuwanni da rana suke ci, ba sa ci da daddare.
An gane ko? Wani ma'aikacin gwamnati ne, da rana ake zuwa ofis, da daddare ba a zuwa mafi yawan ofisoshi. Za ka ga a wata ma'aikatar in ka dawo ka ce za ka shiga ofis da daddare, an san ofis ɗin naka ne, amma sai a kama ka, ba a shiga. To wannan tsari na rayuwa ya zama da rana ake neman abinci, da daddare a yi bacci, ba wanda ya tsara wa ɗan adam shi sai wa Allah. Da wanda ya yadda akwai Allah, da wanda bai yadda akwai Allah ba, da wanda yake yadda da ikon Allah, da wanda yake musun ikon Allah, duk sun yadda wannan tsarin Allah ne, kuma ba wanda ya isa ya canja shi. Ba wata gwamnati a yau da za a yi a duniya da ta isa ta canja wannan tsarin, ta ce to yanzu mun canja, sabuwar gwamnati ce, kar mu ji kowa yana bacci da daddare, duk bacci ya koma rana. Ba wanda ya isa ya wannan. To Allah ya gama da mu ta wannan ɓangare, kamar yadda ya gama da mu ta dukkan bangarori. Ya tsara tsarin da ba wanda ya isa ya canja masa shi, ko ka yadda ko baka yadda ba. Ma'ana idan muka fahimta irin abin da 'yan siyasa suke cewa yadda muka dama haka za a sha, wallahi ba su ya kamata su faɗi wannan ba, ya kamata? Allah ne kaɗai, yadda ya dama haka za a sha. Ga abubuwa nan da yawa Allah ya dama su, baka isa ka saba musu ba, sai ka yi su. Yanzu cin abinci, ba wata kimiyya da fasaha da ta isa ta sa ɗan adam ya rayu ba abinci, bai isa ba wallahi, sai ya ci. Kuma cin nan dole ka ci ta ina? Ta baki. Ba wanda ya isa ya ce kai ni tunda ni ba ma guje ne, ku musulmi kuna ci ta baki, ni na canja yau ta kunna zan rinka ci, wallahi bai isa ba. Ba wanda ya isa ya ce tunda kun ce Allahnku shi yake kaza kaza ya sa numfashi ta hanci, to mu mun fasa yi ta hancin, mu ta kunna za mu rinka numfashi, bai isa ba. Duk kimiyya da fasahar likitoci ba sai su canja wannan tsarin na halitta ba. Wa ya tsara? Allah. Wannan kaɗai yake nuna maka Allah ɗaya ne, kuma shi ne gagara badau. In ya shirya ba a isa a tada shirinsa ba. Wallahu ya hukumu la mu'aqqiba li hukumihi. Ubangiji shi yake yin hukuncin da ba a isa a tayar ba. Ala lahul khalqu wal amru, tabarakallahu rabbul alamin. Halitta tasa ce kuma shi ke gudanar da kayansa. To da haka mu fahimci wannan. Dare, Bahaushe ya ce mahutar bawa, wa ya sanya shi ya zama haka? Allah. Akwai wanda zai iya canjawa? Babu. Rana lokacin neman abinci, wa ya sanya shi haka? Allah. Ba wata gwamnati ce ta tsara wannan ba, Allah ne ya tsara. Mai gayya, mai aiki, mai kowa, mai komai, subhanahu wata'ala. To cewar dare shine lokacin hutu, rana lokacin aiki, wannan bi itibaril galibi ne. Kaso 99.9 na mutane da daddare suke bacci, amma hakan baya hana ka samu wasu ɗaiɗaikun mutane su ba sa bacci da daddare. Yanzu akwai da yawa daga cikin mawadata ba sa bacci da daddare saboda su taya masu gadin su gadi. Kar ka ɗauka wai kwana sallah yake yi, a'a, gadin dukiyarsa yake yi, kar a afko masa. Yanzu akwai wani shekarar jiya wata baiwa Allah da ta kawo min ƙarar mai gidanta, take cewa kuma malam tun neman auren ma ya ce min shi fa baya bacci da daddare. Ta ce to ni sai na ɗauka kwana sallah zai yi. Ta ce ashe danna waya yake yi, haka zai ta danna waya sai asuba ta yi, da ya yi sallah kuma sai ya kwanta bacci. To sannan ga barayi da ake cewa da'u fataken dare, da rana suke bacci. Akwai kuma mara lafiya wanda yana son ya baccin da daddaren amma babu, Allah ya ɗauki. Akwai mutumin da ko a daren wani yankin dare aka yadda ya bacci. Akwai da yawa daga cikin mutane, musamman wanda shekarunsu suka ja, domin kun san idan shekaru suka ja bacci karanci yake yi. Akwai tsohon da in ya kuskura ya wuce 10 bai yi bacci ba, to a daren ba zai bacci ba, iya nan aka ajiye shi. To da haka dai wannan tsari ne na Allah subhanahu wataala. Dan kada wani ya kalubalance mu ya ce a to kun ce da daddare ake bacci, ni ko bana yi da daddare. Ba da kai ake ba. Ɗaya a cikin 100 ai ba abin lissafi ba ne. Majority carry the vote, al-ibratu bil ghalib. Idan abu 99 cikin 100 haka yake faruwa, in ka ce duka ne ma haka ne, ba laifi. To haka nan da rana, kaso 99.9 na halitta, musamman bil'adama, da rana suke neman arzikinsu. Amma baya hana a samu wani shi kuma da daddare ke sana'arsa, shi sana'arsa sai dare. Yanzu mai gadi, shi yaushe sana'arsa take aiki? Dare. To shikenan kuma kawai sai a zo a ce mai gadi ai shi baya bacci sai da rana yake bacci, da daddare baya bacci. To duk mutane ne masu gadi 99.9 ai duk da daddare bacci suke yi. Ina fata an gane. To da haka mu lura da wannan. Duk lokacin da Qur'ani ya faɗa abu, akwai lokutan da galibi ake nufi.
Ba ana nufin duka ba. Kuma me yasa aka samu shazi, aka dan samu waɗansu ba hakan ba? Shi ma ai ikon Allah ne. Saboda shi Allah a ka'idarsa duk lokacin da ya tsara abu kaza to sai ya cire wani daga ciki. Dan me? Dan ya aji alama ga wanda zai zo ya yi inkari. Domin inda a ce duk duniya bacci take da daddare, duk duniya da rana ba a bacci, to wani sai ya iya cewa Allah bai da ikon yayi masu baccin rana, duk masu dare baccin dare yake da ikon yi. An gane ko? Misali yanzu kaga yan yatsun yan adam na hannu, kowane hannu yan yatsa nawa ne? Biyar biyar. Wannan shine mafi yawan yan adam. Amma akwai masu ne shida cindo, wani ma huɗu, wani kuma dungulmi, sai dungulmin hannun babu yan yatsun. To me yasa Allah ya wannan? Dan ya aje maka tambaya. Idan ka ɗauka Allah ba zai iya mutane ba sai masu yan yatsu biyar, to akwai mai cindo, wani ma har bakwai ne. A nan an ƙara mai ɗaya, a nan an ƙara mai ɗaya. In kuma ka ɗauka Allah ba zai iya halittar da ba ta da yatsu ba saboda kai masu yatsu biyar biyar kai ta gani, to sai ka je ka tarar da kuturin da dungu ne ma da shi kwata kwata. An gane ko? To wannan duk yana nuna maka ikon Allah ne subhanahu wata'ala cikin dukkan abin da Allah ya yi. To kuma zai yi wata halittar koma bayan wannan. Wa ya khluqu ma la ta'lamu, yana halitta abin da ba ku sani ba. Yazidu fil khalqi ma yasha, kuma yana ƙara abin da ya so a cikin halitta. Wani sai kaga ɗan adam kafarsa uku, alhalin mutane kafafuwansu nawa? Biyu. Wata akuya sai ka ganta kafar ta shida, alhalin akuyoyi kafarsu nawa? Hudu. Wata kuma sai ka ganta da kafa biyu. Ya khluqu ma yasha, yazidu fil khalqi ma yasha. Da ka waja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada. Ubangiji ya ce wa banayna, kuma muka gina, fawqakum saman ku, sab'an shidadan, rufi guda bakwai. Lafazin shidad jam'u shadida, daka shidadun rufi masu ƙarfi har guda bakwai. Shine rufin nawa? Rufin mai rufin sama, rufi kan rufi, rufi kan rufi, rufi kan rufi har guda bakwai. Mala ya ce ai sab'a samawatin, ana nufin sammai bakwai. Kalmar shidadun jam'u shadidatin, ai qawiyatin muhkamatin, masu ƙwari kuma wanda aka kyautata wa halitta. La yu'athiru fiha mururu zamani, kai kawan zamani baya canja su. Yanzu duk gida, duk kyansa, duk yadda aka ƙawata shi, ba shi shekara 20 ka gani, sai ka zo ka tarar ya koɗe fentin, wani waje ya rutta, wani waje kaza, sai an yi renovation. Amma sama Allah kaɗai ya san lokacin da ya halicci kayansa, amma har yau ba a sake mata fenti ba, har yau ba a yi renovation ɗinta ba. Waye isa ya irin wannan ginin in ba Allah ba? Babu. A da ne mutanen da ake cewa akwai wata katanga pyramid ko wata katanga ta China, mutanen China ko ta fi shekara 1000. Eh, wonderful wall. To wannan katangar shekara ta 1000, to kuma dai shekara nawa ce yau tana ina? Babu ita, ta tafi. Ita sama shekarar ta nawa ka sani? Ba wanda ya sani. Sai dai ka ji ana cewa annabi wani yau shekararsa dubu kaza da barin duniya. Kan fa ya zo zuwa ya tadda sama tana nan. Allah kaɗai ya san lokacin da ya halicci sama. Samuwar ɗan adam a duniya yana da tarihin lokacin samuwa, shine daga kan Annabi Adamu ne. Amma samuwar duniya ba wanda ya san lokacin samuwarta. Allah ya kayansa, ya ta kawo mu kuma yana tafi da mu, yana kawo mu yana tafi da mu. Shi muka zo muka tara kuma za mu tafi mu bashi subhanahu wata'ala. To daka Allah ya ce wa banaina fawqakum sab'an shidada. Sama Allah ya kyautata halitta ta ƙwarai. So da dama Allah yakan yi bayani dangane da halittar sama, kuma yakan gaya mana cewa mu kalle ta da kyau. Kallon sama yana cikin abin da idan mutum yana da rabon gane girman Allah zai gane sama ba abin wasa ba ce ba. To ko ubangijin da ya yi ta ba ƙarami ba ne ba. Alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji albasara hal tara min futur thumma irji albasara karrataini yanqalibu ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya gwada iko a cikin halittar sama, kuma yana kiran mu zuwa ga mu kalle ta dan mu ɗauki izina.
Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabba wa tasrifir riyah was sahabil musakhkhari bayna as-sama'i wal ardi la ayatin liqaumin yaqilun. Da haka wa banina fawqakum sab'an shidada. Ubangiji ya ce waje alna, kuma muka sanya sirajan fitila, wahajan mai tsananin haske. Malai ce muniran mai haske. Kalmar waqad shine ala wazni fa'al, ai munir mai haskakawa. Sai ce ya'ani shamsa, abin da Allah yake nufi ita ce rana. Allah shi ya halicci rana kuma yasa take haska mana, kamar yadda kuma akwai wata shi ma yana haskawa. To amma in ana magana haske, in aka faɗi rana, maganar wata kuma babu ita, domin hasken rana gaba yake da hasken mai wata. Sai dai kowannensu yana da amfani, kuma kowannensu yana da ɗabi'ar da Allah yake ɓance shi da ita. Rana tana da haske, haskenta ya fi na wata, kuma haskenta yana da zafi. Wata yana da haske, haskensa bai kai na rana ba, shi ya ɗari na taurari, kuma yana da ɗabi'a ta sanyi. Wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Malamai suka ce kalmar sirajan wahaja an kai na ƙarshen ne kawai aka ce rana, domin an faɗi rana magana ta ƙare. Shi yasa Bahaushe yake da kirari yake cewa idan rana ta fito tafin hannu ba ya iya kare ta. Kuma rana da kake gani lokacin da take bayyana, kamar yadda malamai suka ce wata yana nan, taurari ma suna nan, amma me yasa ba a ganin tasirinsu? Saboda ya fi ƙarfinsu, ya mamaye su, ya danne su. Amma wata yana nan, rana, taurari suna nan, amma da rana ta fito shikenan magana ta ƙare. To amma in ba haka ba, ai ita ma shi ma wata ai fitila ce, taurari ma ai fitila ne. To amma me yasa malaman tafsiri ba sa fassara sirajan wahajan da taurari da wata? Saboda an fassara da abin da ya fi su gaba yake da su, suna shiga ƙarƙashin sa ne, shine ƙwallon rana ko kaskon rana, shine waje alna sirajan wahaja. Sai Allah ya ce me?
وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا.
Ubangiji ya ce wa anzalna, kuma muka saukar, minal mu'sirati, daga gizagizai, hadari, gajimare, shine al mu'sirat. Mala ya ce as-sahabat, ana nufin gizagizai ko hadari, allati hana laha an tumtira, amma ba a kiransu da suna mu'sirat sai gab da lokacin da za su fara zubar da ruwa. Hadari mataki mataki ne, akwai lokacin da hadari yake tasowa sai ka gan shi bai yi duhu ba, an gane ko? To daga baya ana nan ana nan kuma sai ka ga ya fara duhu, kuma za ka ga da a wawware yake a babbaje a sama, amma ana nan ana nan in ya kusa zubar da ruwa sai ka ga iska tana tara shi waje guda inda ake so ya zubar da ruwa. To sannan da lokacin yayi kuma to sai ka ga ya fara tsawa ta fara bayyana a cikinsa, walƙiya ta fara walƙawa a cikinsa. To sannan kuma sai kaga iska ta taso, to shikenan sai ruwa ya sauka. Alam tara anna Allaha yusji sahaban thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukaman fatara alwadqa yakhruju min khilalihi wa yunazzilu minas sama'i min jibalin fiha min baradin fayusibu biha man yasha wa yusrifu an man yasha. Haka Allah madaukin sarki yake, ya tattaro can, ya haɗo can, ya haɗa can, sai kuma ruwa ya samu. To gab da lokacin da hadari zai fara ba da ruwa, a wannan lokacin sunansa yake mu'sirat. An gane ko? Abin da ke ɗauke da wani abu wanda in aka matsa shi zai fitar da ruwa. Daga nan ne a larabci aka samo asir. Asir, asir shine juice, wanda Bahaushe ke ce da shi nannage. Yanzu da zaka matse ruwan lemo, to ruwan shine nannage da Hausa. Ma'ana duk wani abin da aka matse wani abu ya fitar da ruwa, kamar inibi sai a ce nannagen inibi, nannagen dabino, nannagen lemo, nannagen abarba, ma'ana wanda aka matse ruwa ya fita, to a larabci shine asir. To daga nan ne aka samo mu'sirat, ma'ana hadari Allah yakan matse shi sai ya zubar da mai ruwa. To shi ruwan kamar nannage ne na hadari. To shine Allah madaukakin sarki cewa anzalna, muka saukar, minal mu'sirati, daga hadari wanda yake ɗauke da ruwa, ma'an, muka saukar da ruwa, fajjajan, mai zuba kamar da bakin kwarya. Lafazin fajjaj ala wazni fa'al daga as-sajju. As-sajju shine as-sabbu, zuba.
Da ka sajjajin bi ma'ana sabbaban, mai yawan zuba. Sai ya ce linukhrija bihi, mun yi haka ne dan mu fitar ta sanadiyyar sahabban da ƙwaya ta hatsi, kamar alkama, kamar gero, kamar maiwa, kamar dawa, kamar acca da sauransu. Lafazin habba ana nufin ƙwaya ta abin da ɗan adam ke ci, to shine ƙwaya na waɗannan dangin kayan abinci. Shine malai ba da misali ya ce kalhinda, kamar alkama, wa nabatan, kuma da sauran abubuwa masu tsiro wanda su ba sa ‘ya'ya ƙwallo ƙwallo, ƙwaya ƙwaya. Ya ce kattini, kamar ɓaure, an gane ko? Wajannatin, kuma muka fitar da gonaki, lambuna, basatin lambuna. To idan ka ji ana maganar lambu, kayan marmari kenan da dangin kayan miya. Amma in ana maganar gona, to shi kuma wannan ana maganar kayan abinci, kayan cimaka, gonar gero, gonar dawa, gonar masara. Amma ba za ka ce gonar tumatir ba, sai dai me? Lambun tumatir. Ba za ka ce ba gonar attarugu, sai dai lambun attarugu. Ba a cewa gonar kankana, lambun kankana. Wannan shine. Da haka idan Allah ya mana maganar abinci, sai ya mana maganar kayan marmari, dan ya nuna mana waɗannan tare suke tafiya wajen gina jikin ɗan adam. Idan baka cin kayan marmari, to jikinka yana rasa abubuwa mai yawa na gina jiki, kuma jikinka zai iya gamuwa da matsala. Kamar yadda kuma su kayan marmari ba a iya shan iya su a rayu, ba a iyawa. Kawai ga wani baya cin tuwo amma yana cin ayaba. Ayaba ba za ta riƙe ka ba. Ita ayaba supporting ɗin masara take, supporting ɗin dawa take, supporting ɗin shinkafa take. Idan ka ci su waɗannan, ɗabi'a su shine tauri. In suka shiga jikinka, ruwansu duk komawa yake jiki, jiki ya tsotse musu ruwa. To yanzu kafin su fito ana buƙatar ruwan da zai mai lausasa maka su. To idan ka ci kayan marmari, sai je ya lausasa maka su. In ka zo ba haya, sai kaga kayi da sauƙi. Amma da kaji an ce mutum yana basir, yana fitan baya, to baya shan mangwaro, baya cin ayaba, baya shan lemo. Mu kuma a ƙasashen mu, saboda rashin wayewa, sai muka ɗauka wannan wai gayu ne, boko ne, ko wadata ce. A'a, larurar rayuwa ce. Yanzu akwai wani da zaka ce yanzu wani baka sha lemo ba yau, kamar wani ɗan boko, kamar wani mai kuɗi. A'a, yadda ka samu kuɗin cin tuwo, dole ka samu na shan mangwaro. In kuma baka sha ba, za ka biya wata rana. Sai ka sha ta zargade, sai ka sha maganin wankin ciki, duk a madadin mangwaron da baka sha ba ne da lemo da ayaba. Da kana sha ba ruwanka da wannan jike-jiken, sai kai ba ka cikin sauƙi. To ku lura da kyau, duk inda Allah zai maganar abinci game da ɗan adam, sai ya faɗi wannan ɗan ɓangarorin guda biyu. Ya faɗi abincin da yake gina jiki da kuma abin da yake taimakawa wajen fitar da abinci daga ciki. Ma'ana ya faɗi cimaka kuma ya faɗi kayan marmari. Falyanzur al-insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habba wa inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa hada'iqa gulba wa fakihatan wa abba. In ka zo sharhin waɗannan ayoyin, zaka ga wani abin daga ciki cikin da'amihi da aka ce falyanzur al-insanu ila ta'ami, abinci ne, wani kuma me kayan marmari ne, wani kuma abinci ne, wani kuma kayan marmari ne. Abu ɗaya ne cikin nau'in abinci yake aiki biyu, ya yi aikin abinci, ya yi aikin kayan marmari. Shine me? Dabino. Shi dabino za ka iya cinsa yadda ake cin tuwo, ka sha ruwa, ka kwanta lafiya. Kuma za ka iya cin tuwonka kai kat, kuma ka ɗora da dabino yadda ake ɗorawa da lemo da ayaba. To wannan yana daga cikin baiwar da Allah subhanahu wataala ya wa dabino. To da haka Allah madaukakin sarki ce linukhrija bihi habban wa nabatan wa jannatin, da lambuna, alfafan masu yawan ganye, ay multaffa, wanda suke cike da ganye, jam'u lafifin, jam'i ne na lafif, ka sharifin wa ashraf. An gane ko? Da haka lafifin wa alfa, idan aka ce lafif mai yawan ganye, alfaf masu yawan ganye da yawa. To saboda lokaci dole mu tsaya a nan, sai mu tashi faɗin Allah inna yawmal fasli kana miqata. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muke kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.